A Kano Central ba mu da wani madafan iko ko gwamnati ko wani abu wanda zai iya tunkarar abokanan hamayyar mu na Kwankwasiya a cikin Kano Central. A nan ne ake tarawa shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ƙuri'u da zaka ga sun kai 60,000 da wani abu, 70,000 da wani abu. A nan ne 'ya'yan jam'iyyar APC suke wahala, a nan ne 'ya'yan jam'iyyar APC suke kallon ƙalubale, a nan ne 'ya'yan jam'iyyar APC suka tara magauta da masharranta da maƙiya a cikin wannan ƙwaryar birni, cikin metropolitans ɗin nan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa zuwa kan uwar jam'iyyar APC ta nan jihar Kano da kuma fadar gwamnatin shugaban ƙasa ta mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da mai girma deputy a shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, a mai girma Kashim Shettima, da su kallo na tsanaki su kalli yadda mas'alar a Kano Central take a cikin faɗin jihar Kano. Idan mai saurare da waɗannan da nake so su yi kallon wannan abu da idon basira da dukkanin al'ummar wannan ƙasa, cewar a Kano Central ba mu da wani madafan iko ko gwamnati ko wani abu wanda zai iya tunkarar abokanan hamayyar mu na Kwankwasiya a cikin Kano Central. Sannan kuma a Kano Central ɗin nan, duk wani ƙarfi da a tsarin Kwankwasiya yake da shi yana cikin metropolitans ɗin nan a cikin Kano Central, local government guda kusan takwas ɗin nan na cikin ƙwaryar birni. A nan ne ake tarawa shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ƙuri'u da zaka ga sun kai 60,000 da wani abu, 70,000 da wani abu. A nan ne 'ya'yan jam'iyyar APC suke gwagwarmayar rayuwa, a nan ne 'ya'yan jam'iyyar APC suke wahala, a nan ne 'ya'yan jam'iyyar APC suke kallon ƙalubale, a nan ne 'ya'yan jam'iyyar APC suka tara magauta da masharranta da maƙiya a cikin wannan ƙwaryar birni, cikin metropolitans ɗin nan. Amma idan gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta kalli wannan abin da idon basira, da mai girma ubanmu kakanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kalli wannan abun a matsayinsa na uba, a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya san ƙalubalen da Kano Central take da shi na abokanan adawar siyasa. Amma kasancewar mu ba mu da wata madafan iko ko guda ɗaya a cikin ƙunshin gwamnatin jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har nan zuwa jiha, zai zama illa, zai zama koma baya, zai zama naƙasu ga 'ya'yan jam'iyyar APC, kuma zai ba ma abokanan hamayyar mu ƙarfi wajen ƙara murƙushe waɗanda suke ƙoƙari a cikin jam'iyyar APC. In ka kalla za ka ga a Kano ta Arewa ana aka sami Deputy Senate President, shine Sanata Barau Jibrin Maliya. Akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano wanda ya gama gwamnan jihar Kano, daga wannan shiya yake. Sannan akwai minista a T Gwarzo, daga wannan yankin yake. Sannan akwai kujera ta ciyaman na kwamitin bajet ɗin ƙasar Najeriya, daga wannan yankin take. Sannan akwai kwamitittuka na ciyaman na kwamitittuka daga wannan yankuna. Sannan suna da 'yan majalisunsu na tarayya guda a cikin guda shida suna da guda biyar. Sannan suna da 'yan majalisun jiha. In ka kalli Kano ta Kudu, zaka ga Kano ta Kudu ita ma tana da minista guda ɗaya, tana da ɗan majalisu na tarayya, tana da ɗan majalisar jiha. Sannan a 'yan majalisarsu na tarayya akwai a shugaban kwamitin rijiyoyin man fetur, a Honorable Alhassan Ado Doguwa. To in ka kalla za ga Kano Central ba mu da komai, ba mu da wani abu wanda yake cikin tsarin kunshin gwamnati a yanzu. Sannan zan sake amfani da wannan dama in yi kira da ita uwar jam'iyyar APC ta nan jihar Kano, Lalle lalle ne ya kamata ta ɗauki matakin gaggawa akan dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC da suke raina 'ya'yan jam'iyyar APC, suke raina shugabancin jam'iyyar APC, suke raina jam'iyya, suke iya shigowa kafafen yaɗa labarai da kafafen social media irin waɗannan, suke kira cewar jam'iyyar APC ba za ta sami nasara a kotu ba, har wasu ma suke fata irin na sharri wanda zai faɗa musu insha Allah, da cewar jam'iyyar APC ba za ta samu gagarumin a rinjaye ba ko nasara a shari'u da ta kai a gaban kotu. Wannan ni ina kallo raina jam'iyya ne, wannan ina kallo wulaƙantar da 'ya'yan jam'iyyar APC ne, wannan ina kallo a matsayin cewar ana raina shugabancin jam'iyyar APC, sannan suna raina jam'iyya ne yasa har suka samu damar da suke iya waɗannan abubuwa. To rashin ɗaukar mataki shi zai kawo abin ya sake ci gaba da faruwar wannan abu. Idan ɗan jam'iyyar APC ya wannan, aka ɗauki ladabtarwa, matakin ladabtarwa akan ya ci zarafin jam'iyya, ya ci zarafin 'ya'yan jam'iyyar APC, wannan zai sa a sami discipline a cikin jam'iyya, zai sa a sami rangwame da dukkan wani ɗan jam'iyyar APC da zai iya sake fitowa irin wannan. Yanzu an fito an ce Manir Babba Ɗan Agundi, wasu sun shigo kafafen yaɗa labarai su ne masa mummunan fata akan shari'ar da take ya kai ƙara akan ƙalubalantar zaɓe. Wasu sun yi wa Musa Ilyas Kwankwaso irin wannan, wasu sun yi wa Sani Ma'aruf Mai Wake irin wannan, hatta shi kansa uwa uba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ana shigowa irin waɗannan kafafe da gidajen rediyo ana masa irin waɗannan abubuwa, kuma da sunan mutum yana cewa ɗan jam'iyyar APC. Wannan ina kallo yana so ya amfani da wata dama ne ya yi lulluɓin biri don ya cutar da 'ya'yan jam'iyyar APC ko cutar da jam'iyyar APC. Wannan shine nake kallon cewa jam'iyya ya kamata ta ɗau mataki a kai.